Abin da ya fi inganci a wurin Shafi'awa, shi al-Imam Ibn Hajar shi ma ba Shafi'i ne. Allah ya mu Shafi'awa baiwa da muhaddisun. Al-Imam an-Nawawi shi ma haka ne. Wa zai gaya mana wani ba Shafi'i guda ɗaya kuma muhaddis? Ko kuma a tambayi masabarku, to a masabarku wane ne muhaddis? Malam Sulaiman ya ce Ibn Abdul Barr ba Maliki ne kenan. Suna da yawa, akwai muhaddisu na masha Allah.
Muna da shakka kan mazhabar su yasa
Amma masabar Ahmad ba su da iyaka, wannan masabar muhaddisu ne, suna da yawa. Saboda shi kan shi jagoran masaban ai sahibin miliyon hadisi. Wani mai ta'asubanci da masabar Malikiya cikin tsofaffin malamanmu nan ya nuna bakin cikin shi, dan menene ba zan yi nima ta'asubanci da masabar Malikiya ba? Ya ce masabar Ahmad ba ta da security. Haka yake gaya mani, masabar Ahmad bin Hanbal ba ta da security. Shi ya sa ma da Nasiruddin Albani yake so ya ɓanna a cikin addini, ba zai iya shiga ta kowace masaba ba sai ta masabar Ahmad. Afallahu ank. Nasiruddin Albani bai yi ɓanna ba, gyara yayi, duniya ta shaida. Ta yaya ku zai zo ta inda za a ce ba za ka yi aiki da hadisi ba sai zancen wani mutum? Wani malami mujtahidi zai yadda da wannan? Ai mujtahidi ba a lazumta mai aiki da ijtihadin wani mujtahidi dan uwan shi, ba a lazumta wa mujtahidi wannan. Dan Fodiyo ma ya ce mana ba a lazumta ma mutum bin wata mazhaba ayyananniya, ba a lazumta ma mutum bin mazhaba ayyananniya. Ku yanta kwakwalwanku da karatu lafiyayye, ku fahimci tushen hadisan Annabi sallama, nan ne karatu. Amma wasu masu kiyasi da suke cewa la aiki da hadisi shine tushen saɓani, ba su dace ba, domin maganarsu ba ta iya daidaituwa ba ma a fahimtar ta, don ta yi nesa da daidai misali. To shine nan Hafiz bin Hajar Asqalani rahimahullah yake cewa masabar Shafi'iyya, masaba a nan wurin ta tafi akan mafi ingancin magana cewa la yushtaratu li sihhatul iktida, ba a shar'anta ba cewa kafin kai koyi da liman dole sai shi liman ya niyyar limanci. Wannan ita ce zance, wato shine zance mafi inganci. Ba sharaɗi ba ne har sai liman ya yi niyyar zan muku limanci. Wasu ma sun kai ga furtawa nawaitu ko imamatin la menene sala fardan kaza da wannan duka bai da wani mutum. An-niyyatu mahalluha alqalb. واستدل بن المنذر أيضا بحديث أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في شهر رمضان. An kafa hujja kuma da hadisin nan na Anas, Annabi sallallahu alaihi a watan Ramadana ya salla, faji'tu fa qumtu ila janbihi. Anas ya ce sai na zo na tsaya daga gefen shi. Waja'a akhar fa qama ila janbi hatta kunna rahatan. Wani ya zo shi ma muka tsaya a gefe har muka dan zamo dan jama'a kaɗan haka. Falamma ahassa annabi sallallahu alaihi wasallam bina tajawwaza fi salatihi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura cewa ai muna bayan shi muna koyi da shi, sai ya riƙa takaitawa a sallar shi. Da yana dadewa, amma yanzu sai ya riƙa takaita sallan, baya tsawaitawa a cikin sallah. Alhadith wa huwa zahir fi annahu lam yanwi al-imama ibtida'an. Hadisin nan a bayyane yake, manzon Allah bai niyyan kullu limanci ba a farko. Ya fara sallah shi kadai, sai Anas ya zo ya tsaya gefe. Da wani ya zo shi ma sai suka dawo kuma suka zama uku, su biyu a ba, sai wasu suka zo. Da Annabi ya lura ga sunan sun taru, sai ya riƙa yin sallah babu tsawo. Wa atammu hum bihi wa aqarrahum, wato suka riƙa koyi da Annabi sallallahu alaihi wa huwa hadithun sahih akhrajahu Muslim wa allaqahu al-Bukhari kama sayati fi kitab as-siyam insha Allah ta'ala. Wa dhahaba Ahmad, amma masabar Ahmad kuma shi ya tafi ila At-tafriqa bainan nafila wal farida. A masabar Ahmad yana rabewa tsakanin nafila da farilla wurin niyyar limanci din. Fa sharada an yanwiya fi al-faridati duna nafila, sai ya ce a farilla za a yi sharadi ne sai kai niyyar zaka ja sallah a farilla, amma a nafila ba sharadi ba ne. Wa fihi nazar, amma Ibn Hajar ya ce a wannan magana ta Ahmad akwai abin lura a ciki, ko akwai wani abu na ɗan kai komo. Li hadisi Abi Sa'idin, ga dalilin shi ce domin hadisin Abu Sa'idin, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli wahdahu faqala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallah shi kadai, sai ya ce ala rajulun yatasaddaqu ala hadha fa yusalli ma'ahu, ba wani da zai je ya taimaka ma wannan da sadakan sallah ya ce sallah tare da shi. Mutumin yana sallah shi kadai, sai annabi sallallahu ya tallata waye zai je ya taimaka mai dai ya samu ladan jam'i. To mutumin yana sallah shi kadai bai niyyar limanci ba, sai annabi ya tura mishi mamu. Kenan wannan dalili ne wanda yake nuna ba sharadi ba ne sai ka yi niyyar limanci. In dai kai niyyar sallah shi kenan. In mamu ya zo ya bi ka daga baya, sai mutum a bayan liman ya ga ba zai iya ba, sai ya yanke sallah ya fita. Yaya matsayin irin wannan sallah? حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن عمرو عن جابر بن عبد الله أن معاذ بن جبل كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع فيؤم قومه. Wato Mu'azu dan Jabal yana sallah tare da manzo Allah sallama, sallar isha'i ce a zance mafi inganci da bayyana, sai kuma ya dawo garinsu ya yi ma ƙabilar shi limanci, wato ƙabila ce ta Banu Salama, sai ya dawo ya musu sallah kuma. Wato ya samu sallah a masallaci mai daraja tare da manzo Allah sallama, kuma ya dawo unguwansu yana ba da sallah. Wannan hadisin ‘yan uwan shi za su fito da saƙon shi fili. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله قال كان معاذ بن جبل يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم. جابر بن عبد الله الأنصاري يتي معاذ بن جبل، domin shi ma Jabir yana sallah tare da shi a cikin masallacin Banu Salama, sai ya ce Jabir yana sallah tare da Annabi sallallahu sannan ya dawo kuma ya yi mana sallah. Ina ne ma annabi sassan summa yarji'u fa ya ummu qaumahu, sannan ya dawo gida ya ma mutanen unguwansu limanci. Fa sallal isha'a, sai sallan isha'i, fa qara'a bil baqara, a sallan isha'i sai ya ɗauko suratul baqara. Wato baqaran ba wai kawai ɗan kaɗan ba, ya ɗan yi ayoyi kaɗan, a'a, ya shiga cikin baƙara yana ya sauke ta. Kaga dole a ji jiki, domin a wata ruwayar shi kuma wannan da ya shigo sallar ya fito daga gona ne a galabaice, ya je ba nakal ruwa, ya je ba shukan shi ruwa, wannan dabino, ya je ba dabinon shi ruwa da raƙumi, su ɗibo ruwa su zuba ya gangara, su ɗibo ya zuba ya gangara. Wasu kuma suka ce shirin tafiya yake ya je ya ba su ruwa. Kenan akwai wani abu da ya riƙe mai kai, kuma ya zo ya ji an ja suratul baqara. Fansarafa rajulu, sai mutumin ya yanke sallah ya juya. Faka anna Mu'adhan tanawala minhu, kaman dai Mu'azu ya yi fushi da abin da ya yi, limami bai ji daɗin abin da ya yi ba. Ina can ka sallah kawai ka yanke ka fice, ka ce wai na tsawaita karatu. Kun ga saɓanin da nake gaya muku, a ko'ina akwai shi, a ko'ina tsakanin kowane mujtama ana samun su. Tanawala minhu fa balaga an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala fattanun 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 thalasa marrat ko thalasa mirar, aw qala fatinan fatinan fatinan. Wato sai labari ya riski manzon Allah sallallahu alaihi. A zance mafi bayyana mutumin ne ya kai kuka gaban manzon Allah sallallahu, domin da gari ya waye Sai kafin gari ya waye ya ji labari cewa da ka yanke sallah ka fita, labari ya kai ma liman Mu'azu bin Jabal kuma ya yi fushi da kai. To sai ya ce to ni ku gari na wayewa zan garzaya wurin manzon Allah sallallahu in gaya mai. Gari ko na wayewa ya wuce ya gaya wa manzon Allah sallallahu. Sai manzon Allah sallallahu ya sa aka kira Mu'az, sai ya mai fada. Ya ce fattan, me fattan da Hausa? Muna jin nauyin faɗi. To ka kula da kyau, Mu'azu bin Jabal da falalan shi da darajar shi shine fa na kan jakin nan da Annabi sallallahu alaihi yake bashi ilimi na kawas na musamman, cewa duk wanda ya mutu bai yi ma Allah shirka aljanna. Ya ce wannan ba zan je in gaya wa mutane bishara ba. Manzo Allah ya ce la tubashiru, yi shiru da bakinka, in ka gaya musu za su iya daina aikin alheri, kar ka gaya musu. To kaga kowanne annabi san yana mu'amala da shi daidai daidai. Akwai lokacin da yake faɗa ga su Sayyidina Umar, kuma kowa ya san matsayin shi da Sayyidina Umar, har riƙe hannun shi yake su biyu suna tafiya a gari. Amma ran nan da ya buɗe musu wuta, sai da Sayyidina Umar ya je tsuguna kan gwiwoyin shi, ya ce ya Rasulallah, ka zo mana da musulunci, muna cikin duhun kafirci da rashin sani, ka zo ka wayar da kanmu, ka yi kaza, ka fitar da mu daga kaza. Ya ta faɗin falaloli na musulunci da zuwan manzo Allah sallallahu. Saboda shi Sayyidina Umar yana da zurfin fiqihun fahimtar al'amura ko ba su faru ba. Da ya ji manzon Allah sallama ya tsinke da bayani wanda ba haka ya saba ji ba, yana tahaddin mutane, yana ƙalubalantar mutane cewa ku zo ku tambaye ni duk abin da kuke son tambaya yau zan ba ku amsa. Yau ko ma me kuka tambaya za ku sha amsar shi. Na ce ku tambaye ni. To sai ya fahimci ya yi fushi kenan, ya yi fushi da wanda ya zo ya ce waye ubana, waye kaza, bi ma'ana tambayoyi ne wanda ya sha koya mana. Kasaratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Amma mu kar mu haka. Abin da ya halakar da wanda suke kafin mu, yawan tambayoyi da suke ma annabawansu, kuma in an ba su amsa ba za su iya aiki da abun ba. To kada kai ta kwakule kwakule, kai dai tsaya inda aka ajiye ka. To sai da Umar ya gane ya fushi, ya so ya tsuguna akan gwiwoyi. Wani lokaci kuma ya zo ya ce ba za ku ƙyale min abokina ba, dukkaninku nan musuluntanku kaza da kaza, shi kuwa tashin farko.
Wani lokaci Annabi sallallahu yana fushi da su, wani lokaci kuma yana musu wasa, wani lokaci gwargwadon yanayin yanayi dai. To wannan ya ce fattanun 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 har sau uku. A wata ruwayan a fattanun ant, a fattanun ant, kai fitinanne ne kai, wai za ka riƙa wahalar da mutane sallah suratul baqara za ka riƙa jama mutane. Wa amarahu bi surataini min awsati al-mufassal, sai ya umarce shi da waɗansu surori guda biyu cikin tsaka-tsakin mufassal. Qala Amru, Amru ya ce la ahfazahuma, ban haddace su ba, amma wasu ruwaye za su gaya mana sabbih isma rabbikal a'la da washamsi wa duhaha. Ka riƙa karanta washamsi wa duhaha da sabbih isma rabbikal a'la kawai. Dan haka sallan isha'i ana son irin waɗannan surorin ne. Sallan isha'i, sallan subahi kuma ana so ka yi da tsawo, ana so ka yi da tsawo. Wa qur'anul fajr, inna qur'anul fajr kana mashhuda, ana so nan a yi da tsawo. Sallan azahar ma ba laifi a yi da tsawo, amma tsawo na ma'ana fa, tsawo na ma'ana. Amma sallan la'asar da magrib gajeru ne. Sallan isha'i kuma ɗan tsaka-tsaki kaɗan, ɗan tsaka-tsaki. Bi ma'ana dai subahi tafi tsawo, sai azahar, sai isha'i.
La'asar da magarba su kuma ba su da tsawo.